Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon namu ne. So bidiyon mu na yau ma ba sharhin waya bane ko, amma muna so ne a cikin bidiyon nan za mu gwada zaɓa mu ga a cikin 2020 wace waya ce tafi kyau, sannan kuma wace application ne tafi kyau, tafi amfanin mutane kuma a irin yanayi da mutane suka shiga a cikin 2020. So ku sai a cikin wannan bidiyo domin ganin wace waya zan zaɓa ni, wayar da tafi burge ni a cikin dukkan wayoyin da aka yi. Kamar yadda muka sani, a cikin 2020 an yi wayoyi da dama, irin bara dai ka faɗa irin kawai yawansu ba. Kamfanoni sun yi ƙoƙari duk da irin matsala da aka samu, irin yanayi na virus, waye mutu da sauransu, duk abubuwa dai, lockdown da sauran abubuwa da suka faffaru. Duk da haka kamfanoni sun yi ƙoƙari sun samar da wayoyi, irin wasu shekarun ma da babu lockdown da sauransu nan ba a yi ba. So ku sai a cikin wannan video domin ganin wace waya zan zaɓa, sannan kuma wace application zan zaɓa a matsayin application da kuma waya da tafi burge ni a cikin wannan shekara. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, za mu je kai sai cikin bidiyon namu. Amma kamar kullum, ina roƙon duk wani wanda bai danna mana subscribe ba a cikin wannan channel ya yi ƙoƙari ya saya ya je ƙarƙashin wannan bidiyo danna mana rubutu mai alamar subscribe, ya yi mana like, ya kuma yi mana share na bidiyon nan da yan uwa da abokan arziki, domin su ma irin su samu fahimtan me muke a cikin wannan channel. Idan ba kai bako ne a cikin wannan channel, mun ɗora bidiyo abin da ya shafi technology, muna sharhin waya, computer da sauran duk wani abin da yake buƙata a cikin yarenka ta Hausa. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda na faɗa, shekarar 2020 shekara ne a gaskiya wayanda mutane sun sha wahala ga matsala na virus, lockdown, abubuwa dai da suka faru a cikin wannan shekara, wasu da daɗi, wasu babu daɗin ji sosai. So amma alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan shekara. Cikin wayoyi, idan na ce zan zaɓi wayoyi, wace waya tafi burge ni, a gaskiya akwai sangulla. So hakan ya sa na raba wace wayoyin da zan zaɓan zuwa kasusuwa daban-daban. Misali zan yi baga, akwai wayoyi da sun kware gurin kyamara, sannan kuma akwai wayoyi da suna da kyamara mai kyau, sannan kuma ba su da tsada, irin budget phones masu kyamara, sannan kuma akwai wayoyi masu tsada masu kyamara sosai sosai, sannan kuma da sauran abubuwa dai da kake buƙata a cikin su. Wayan nan zan zaɓi kowane kamfani, zan zaɓi waya da tafi burge ni, sannan kuma a cikin overall zan zo in zaɓa wace waya ce na fi so, irin wanda take burge ni. So kowace kamfani ta yi ƙoƙari. Misali idan muka ɗauki wayoyinmu na Afirka, misali muka ce kamfanin Tecno. So kamfanin Tecno sun yi wayoyi da dama, so amma su daga cikin wayoyinsu zan iya fara zaɓen waya da nake so. So akwai wayan Tecno guda biyu da suka burge ni. Misali shi babbar wayar su na Camon 16 Premier ko Pro ko wani abu makamancin haka. So wancan waya na da kyau gaske, so ya burge ni sosai, saboda idan ka duba wayoyi ne da ba su wuci naira 120,000 ba, amma suna da abubuwa da dama waɗanda wayansu wayoyin manya 'yan 200,000, 300,000 da wani abu suke da shi. Misali idan ka dubi kyamarori guda huɗu ne a bayan wannan waya, sannan kuma idan ka duba storage USB type C waya mutu dai, kamfani sun yi ƙoƙari akan wannan waya sosai, yanayi na kuɗin wayar da kuma yanayin abubuwan da wayar take zuwa da shi. Sannan idan muka je gaba shi kuma ka duba kamfanin Infinix, za ka samu akwai wayar su ta Infinix 08. So Infinix 08 wayan na da kyau sosai, kuma suna tafiya kaman wa da kani, ko zan ce dai suna tafiya tare da shi da Camon 16 da na gama maganan shi a yanzu kenan. So wannan ta gefen Tecno, Infinix kenan. Itel ma sun yi waya wanda waya yayi kyau, baran iya ce komai akan waya ba, na yi video akan wannan waya, za ku iya samun ta a cikin channel ina. Sannan kuma waya ta gaba shine irin waya da ba su da tsada sosai, sannan kuma suna da irin, me zan ce, suna daga cikin kyawawan wayoyin da overall kowa zai iya zaɓen su a duniya. So wannan zan iya saka wayar Google Pixel 3a. So Google Pixel 3a a turanci ana kiran shi irin budget phone ne, ba waya ba ne da aka kashe kuɗi ko aka yi wata specs na hauka ko wani abu a cikin wannan waya. Wannan video yana daga cikin bidiyoyi da irin na sha wahalan tunani gurin ma fara ta yadda zan yi bidiyon. So na yi shirye-shiryen bidiyon abubuwa da dama, irin sa abubuwa da dama, so amma Allah bai ba. So duk da haka dai na ce bari kawai a yi bidiyon koma ya ne. Abu na gaba shine daga cikin flagship devices wanne za ka zaɓa. So daga cikin flagship devices, idan na ce zan zaɓa flagship devices, kamar yadda na faɗa, su ne wayoyi da suke da specs masu tsada, dala 1,000 da wani abu, ka ji waya da take da RAM 12 gig, ka ji waya da take da storage 500 gig da sauransu. So kamfanoni da dama, so zan zaɓa based on kowane kamfani. Daga kamfanin, misali daga kamfanin Samsung, idan ka duba akwai diwa, misali Galaxy Z Fold 5G, misali Galaxy me yake da suna da yawa kawai, irin Note 20 Ultra, irin a me yake da suna S20 Ultra da sauransu. So daga cikin su dai wayannan waya zan iya zaɓa kashi biyu, saboda idan ka dubi kamfanin Samsung, daga fara zaɓa daga kamfanin ta, tana yin waya zuwa kashi uku. Misali akwai shi flag, a cikin flagship nasu din akwai normal waya, misali S20, misali Note 20 Ultra. So daga cikin irin wayannan wayoyi normal smartphone, zan iya zaɓen Note 20 Ultra, saboda waya ce da kawai irin zaka ji daɗin aiki da ita. Akwai batir 1500, akwai kyamara wajen guda uku a baya, guda biyu a gaba ko guda ɗaya, guda ɗaya a gaba, ga fast charging, ga wireless charging, ga sinki a jikin waya, ga sauransu, ga kyamara, ga duk wani abun da ke buƙata a cikin wannan waya. So daga nan kuma idan muka je gaba shine zaka samu akwai wayansu da suke irin fold, zan iya faɗa. So irin wannan waya mai naɗewa da sauransu. So kamfanin Samsung suna daga cikin wayan da suka fara wannan waya, yana yasa zan jinjina musu da Galaxy Z Fold 5G nasu. Sun yi waya mai kyau, batir mai kyau, screen babba ciki, screen babba ta waje da sauransu. Wannan waya yana da kyau a gaskiya, na iya zaɓen shi cikin abubuwan wayoyin da suka burge ni a 2020. So gaba kuma idan muka tafi shine zan kuma a Xiaomi. Zan iya ce Xiaomi sun yi waya mai kyau, a Xiaomi Mi 10. So wancan waya yana da kyau a gaskiya, yana da zuwa da fast charging, 65 watt fast charging, wanda ba wayar da ya kai shi caji mai sauri har yanzu. Sannan kuma wannan waya tana da abin da ake kira da wireless charging, tana da kyamara masu kyau, tana zuwa da RAM 8 gig zuwa 12 gig, tana zuwa da 512 gig higher storage nata kenan, amma akwai mai 128 gig, sannan kuma akwai mai 256 gig. So gaba kuma iPhone. Kowa na san kowa yana jira ya ji ko zan yi magana akan iPhone. Ya dole in yi magana akan iPhone. So dalilin da yasa zan iya zaɓen iPhone daga cikin wayoyin da suka yi kyau, misali idan ka ɗauki iPhone 12 Pro Max, so wancan waya yana da kyau sosai. Idan ka dubi, abun da zan fi iya magana a kai shine shape da kuma kyamara wannan waya. Kyamarar dai mun taɓa ganin irin kyamara. Misali idan ka ɗauki koma baya ka dubi iPhone 11 Pro Max, kyamarar duka abu ɗaya ne, but idan ka zo ka dawo ka dubi shape na jikin waya, wannan waya sai ya baka mamaki, irin zaka ji daɗin riƙe wayan, irin shape na shi, angle ne da sauransu. So wannan yasa zan iya zaɓa wannan waya. Sannan kuma iPhone sun yi ƙoƙari gurin kawo abubuwa na wireless charging da sauransu domin a customers su ji daɗin aiki da waya, saboda idan ka dubi direction na iPhone yanzu, suna ƙoƙarin cire charger daga jikin wayoyinsu gaba ɗaya gurin caji. Maybe ma ba 2021 wayoyin iPhone 13 nake tsammani za su fito ba caji, ko iPhone 14 ba gurin saka caji a jikin su, sai da ke aiki da wireless charge. So daga gaba kuma shine maybe a wayoyin Nokia. Su ma waya Nokia sun yi waya Nokia 8.3, sannan kuma yana da kyau, ba laifi. Sannan kuma ta gaba maybe zan iya cewa akwai wayoyin Oppo. So Oppo a ban akwai wayoyin su Reno 9 nake tsammani, Reno A9 ko wani abu makamanci haka. Na ga waya kwanakin baya da ɗan daɗewa, su wayar ta burge ni sosai. Na ga tana da kyamara huɗu a baya, tana da 6 gig, tana da 128 da sauransu. So ba laifi. So daga sun sake dawo kuma a gefen Samsung, akwai su ma suna yin waya da ake kira mid-range ko budget devices su ma. Misali idan ka duba Galaxy A series completely gaba ɗayansu, idan ka duba zaka samu akwai wayan nan abin da nake magana akai. Galaxy A series, akwai waya da ta burge ni daga cikin su shine Galaxy A51, sannan kuma akwai A71, sannan kuma akwai Galaxy M71, wanda shi kuma zan iya zaɓen an yi launching nata a iya India ne. So wancan waya zan iya shi kuma zan ce shine battery king. Duk da zan dawo Tecno ma akwai wanda suke waya don batir, waya ta burge ni. So wancan Galaxy M71 ko M51 ne. So wancan waya yana zuwa da batir mai girman 7000 million power. Waya ce irin batir in zan iya ce baka taba ganin irin shi a cikin waya. So amma na zaɓe shi daga cikin wayan da suke da batir mai kyau. Sannan kuma na yi magana Tecno. Tecno sun yi waya wayan da na ban manta ba, zan iya tuna na wayan Tecno. Sun yi waya wanda suke kira Tecno Pova 3 ne ko Pova 4. So wancan waya yana zuwa da batir 6000, yana daga cikin ba su taɓa yin waya mai 6000 batir ba ina ga sai shi. So wayan yana riƙe caji sosai sosai, sai dai sun kashe waya, ba su sa mata RAM babba ba, sannan storage ma ba babba ba. RAM nata 2 gig ne, sannan kuma storage nata ina ga 64 gig ne, wanda yasa baran iya zaɓen waya irin a wayar da mutum zai aiki da shi da. Amma in dai batir ne damuwan ka waya ka samu. Abu na gaba kuma shine Zan yi magana akan application, wani application ne ta fi burge ni a 2020. So a gaskiya application da suka burge ni a 2020, zan iya zaɓen applications da yawa. Akwai application da tun da suna burge ni kuma ina aiki da su har cikin 2020. Akwai kuma applications da a iya 2020 ne amfanin su ya karu. Misali yanzu shine application na Zoom. Application na Zoom application ne da aka kirkiro shi domin yin video call. Sannan kuma ba iya application na Zoom ne ake video call da su ba. Akwai application na me yake da suna, akwai application na Google Hangout, akwai application na Microsoft Docs da sauransu. Duka ana aiki da su domin call na video call, meeting, conference da wani abu makamanci haka. So amma ita Zoom nan zan yi magana a kansa saboda ita ne application ta yi popular a lokacin lockdown. Misali lokacin lockdown nan kowa na gida saboda virus da sauransu. So mutane suna so su yi meeting, su yi interacting da mutane da sauransu. Na ji daɗin aiki da Zoom a wayannan lokuta saboda Zoom ya taimaka min sosai. Na yi meeting da mutane da nake so, na yi call da wayanda nake buƙata da sauransu. So daga baya kuma zan iya dawowa in ce WhatsApp. WhatsApp na da matuƙar amfani sosai a cikin rayukan mutane. Mutane suna kusan kowa na aiki da WhatsApp. Ina tura saƙonni, voice note, hotuna, application folders da sauransu, file file da sauransu, duka ina iya sharing ta WhatsApp, wanda mun san normally common ne. But akwai application da kuma ya min amfani sosai a cikin wannan shekara 2020, shine Telegram. Telegram application ne na taɓa bidiyo a kai, na yi bayani gaba ɗaya akan duk abin da ke buƙata ka sani akan Telegram. So wancan Telegram ta taimaka min ita ma a cikin wannan shekara. Na ji daɗin aiki da Telegram sosai sosai. Sai kuma wayansu application da baran kara wasu aiki da su ba, Twitter, Facebook, normal applications na sannan kuma da sauransu. So daga ciki zan iya sake zaɓen kuma games, maybe games da na ji daɗin aiki da su a lockdown na. Saboda a lockdown 2020 ka yi mutum abubuwa, ka gama ganin fim, ka yi waye, ka yi waye, dole za ka so ka koma saura irin games da sauransu. So daga gefen games, yawanci games da nake bugawa bai wuci games na ball ko kuma games irin na faɗa na yaki da sauransu ba, irin su misali akwai PUBG, sannan kuma akwai Dream League 2020. So Dream League 2020 na ball ne. So akwai Dream League, sannan akwai FIFA. Dukansu biyu ina buga su a waya kenan, wanda nake yawan aiki da su a waya. So wannan shine takaitacce wayar da na fi so a 2020, sannan kuma da application da ta fi min amfani a cikin wannan shekara. So wannan kamar da ka san wannan ra'ayina ne da na faɗa irin abin da ni.